Barkanmu da dawowa zuwa darasi na biyu, wato lesson 2, inda za mu yi bayanin me yasa AI yake canza duniya. Manufar wannan darasi shine ya fahimtar da mai sauraro cewa dalilin da yasa AI ya zama ɗaya daga cikin manyan fasahohi na wannan zamani. Wato shekaru 20 da suka wuce, idan kana son wani abu, me za ka yi? Na san za ka ce ta hanyar tambayar malami, zuwa library, karanta littafi. To amma a yau fa, za ka je ga Google ne ko ka je ga YouTube ko ka je ga ChatGPT. To kun ga duniya tana canzawa saboda kayan aikin da muke amfani da su suna canzawa. Me yasa AI yake canza duniya? Ba wai AI yana canza duniya saboda yana da wayo ba ne, yana canza duniya ne saboda yana taimakawa mutane su yi aiki cikin sauri. Misali, a da mutane suna rubuta report a awa 3, amma yanzu AI yana taimakawa wajen rubuta report a minti 20 kawai ko ƙasa da haka. A da mutane suna neman ideas za su kashe kusan awa ɗaya, amma a yanzu AI yana baka idea 50 a ƙasa da minti 1 ko cikin minti 1. A da idan za ka yi translation zai ɗauke ka minti 30, amma yanzu cikin daƙiƙu kaɗan AI zai samar maka da wannan abun. Ka ga cewa in har kana neman sauri ko kana neman ragin aiki, dole za ka nemi ka yi amfani da AI domin ka sauƙaƙa wa kanka aikin. Babban abu guda uku da AI yake taimakawa shine na ɗaya, yana taimakawa wajen saving lokaci. Mutane suna gama aiki cikin sauri, sannan yana ƙara productivity. Mutum ɗaya yanzu in dai ya iya amfani da AI zai iya aikin mutum biyu ko mutum uku ko sama da haka a lokaci ɗaya. Na uku, yana samar da sabbin ideas. AI ba wai kawai yana amsa tambaya ba ne ba. A'a, yana taimakawa wajen brainstorming, creativity sannan planning, domin kowace ƙwaƙwalwa tana buƙatar a kawo mata wani abu wanda za ta yi tunani a kansa sannan ta kawo wani sabon abu. Amma AI baya hana mutane aiki kamar yadda wasu suke faɗa. Idan AI ya rubuta article, kai ne za ka gyara, kai ne za ka ƙara misalai, kai ne za ka duba gaskiyar bayanan sannan ka saka salonka a ciki. Saboda haka AI mataimaki ne kawai, ba wai shi ne zai maka aiki zalla ba. Misali, a rayuwata ni content creator ne. Kafin AI ina ɗaukar lokaci mai tsawo wajen samun ideas. Amma yanzu AI yana taimaka min wajen fara tunani, amma ni nake zaɓar me ya dace sannan kuma me ya kamata in isar zuwa ga waɗanda suke kallo na. Yanzu za mu gwada buɗe ChatGPT sai mu gwada yanda AI yake taimakawa. Yanzu misali, idan muka rubuta "Ka bani ideas guda 20 na YouTube channel mai koyar da technology cikin Hausa." Yanzu zai bani ideas guda 20. Ga shi nan AI cikin Hausa, script na hannu, wayar hannu, yanda ake samun kuɗi da AI, cyber security na Hausa, tech news na Hausa, computer basics, ga su nan dai guda 20. To amma duka 20 ɗin nan zan ɗauka in yi amfani da su? A'a, ba duka ba ne ba, sai na zaɓi waɗanda nake ganin na iya ko kuma na taɓa amfani da su ko kuma suna da impact zuwa ga mabiyana waɗanda nake yi wa bidiyo, waɗanda bidiyo na yake isa gare su. To ka ga a nan aikina ne in tace waɗanda zan yi amfani da su, sannan su kuma waɗanda ba zan amfani da su ba in jefar da su, ba sai na yi amfani da su ba. Wannan yana koya mana cewa AI yana taimakawa mutum ne yayi tunani amma ba yana yanke masa hukunci ba. Common mistake kuma da mutane suke yi shine mutane suna yin copy and paste kai tsaye ba tare da gyara komai a cikin wannan abin da AI ya ba su ba. Sannan suna dogaro da AI ba tare da duba waɗannan bayanan da aka ba su ba. Sannan mutane basa ƙara salonsu. Hakan ne ya sa kai tsaye idan aka baka assignment ko wani abu, idan ka yi amfani da AI kai tsaye za a ɓaro jirginka domin ba ka yi amfani da salonka ba. Kai tsaye kawai copy and paste ka yi. Ga wani golden rule da ya kamata mu yi amfani da shi akan AI. AI zai iya taimaka maka ka yi aiki cikin sauri, amma kai ne kake da alhaki na inganci da gaskiyar aikin. Domin idan baka canza abubuwa ba, wataran zai iya baka kunya. Yanzu za mu ba da aiki akan waɗanda suka ga wannan lesson ɗin.
Mutum ya zauna ya zaɓa aiki guda ɗaya da ya ƙware a kai ko kuma yake yi akai akai, sai ya amfani da AI wajen taimakawa masa ya yi wannan aikin. Bayan haka sai ka yi finding out cewa me AI ya yi maka da kyau, ina ne kuma ya yi maka kuskure, ina ne kuma ka gyara da kanka. To idan har ka ga cewa ka amsa abin da na tambaya daidai, to za ka kula cewa ka fahimci yadda ya kamata ka yi amfani da AI. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.